Abinda nake so da ni da kowa mai saurare shine mu zo da kyakkyawar zuciya. Wanda yake cewa yana so a yi dan gyara, Allah ya sa da gaske ne gyaran ake buƙata. A munasaba ce wadda ake bambancin fahimta ya haifar da ita, wannan ya kalli can, wannan ya kalli can. Gabanin mu shiga cikin wannan bayani, zan so Sarki Zaki ya ban dama in ɗan yi tarihin faruwar wannan dagar, saboda akwai wani abu da yake faruwa a cikin al'umma na qalbul haqa'iq, abin da yake a haƙiƙa sai a siyasantar da shi saboda daɗewar lokaci sai a juya. Ƙila wanda ya yanki abin daga tsakiya bai san ta ya fara ba.
Haka ne.
To kuma a lokacin idan ba a sa tsoron Allah ba ana iya juya abubuwa. Kila wanda ba shi da laifi a maida masa laifi, mai laifi kuma a barrara shi a wanke shi. Ni dai dagata da Asadu Sunna, abin da ya haifar da ita shine na ga ya ɗauko wani littafi wanda Taqiyuddin al-Hilali al-Maghribi ya rubuta, sunan littafin Al-Hadiyatul Hadiya. Wai kyauta wadda take shiryar da mutane. Kyauta ce Taqiyuddin al-Hilali yayi wa 'yan Tijjaniya, wadda kyautan nan, Sarki Zaki, ba ta kuɗi bace, ba ta mulki bace, ba ta komai bace, ta shari'a ce. Shi sunan littafin kenan, Alhadiyatul Hadiya, kyauta mai shiryarwa. Wannan kyautar duk wanda yawa ita shiryar da shi ne zai yi. Shi Taqiyuddin al-Hilali, Allah ya masa rahama, dan izala ne. Amma kafin yayi izala ya taɓa yin ɗariƙa, sai ya fita saboda wasu dalilai. Sai ya rubuta wannan littafi ya ce wannan yanzu duk ɗan ɗariƙa ga kyautar shiriya yana ba su. Abu na farko da nake mamaki a daidai lokacin wannan, muna yawan ji ‘yan izala suna faɗa, suna cewa shiriya Allah kaɗai ne mai shiryar da bayi, ko annabi baya iya shiryar da bayi, da yana shiryarwa ya shiryar da mahaifin shi mana, da yana shiryarwa ya shiryar da baffan shi Abu Talib mana. Muna ji suna faɗin haka. Amma sai muka ji yau yanzu ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba sayyidina Abubakar ba, ba Sayyidina Umar ba, ba Sayyidina Usman ba, ba Sayyidina Ali ba, sauran sahabbai ba, Allah ya kara musu yadda, ba sai da Aisha ba, ba sauran matan manzon Allah ba, Allah ya kara musu yadda, ba sai da Fatima ba, sauran ƴaƴan manzon Allah ba, ba tabi'ai wa atba'u tabi'in ba. Wani mutum dan karni na 13 shi ma yanzu yana ba da kyautar shari'a. Sai mu ce a'a, ya abin da annabi Muhammadu ma aka ce bai da ikon bayarwa, amma yau wani ya ƙetaro ɗan ƙarni na 13 bayan rasuwar manzo Allah da shekara 1,100 kusan uku ya zo ya ce zai ba da kyautar abin da annabi ma an ce baya iya bayarwa. Daga sunan littafin ma an saba lamba. Daga sunan littafin an saba lamba. To Malam Musa sai ɗauko wannan littafi ya ce zai karantar, wato 'yan ɗariƙan Najeriya zai raba musu kyautar shirya. Mu kuma mu ne 'yan ɗariƙa. So da haka da ya shirya zai yi wannan karatun, sunan kyauta, sunan littafin, sunan karatun ma yadda yake rubutawa, kyauta mai shiryarwa, sunan taken karatun a wancan lokacin. To Sarki Zaki, mu da Hausa ta Najeriya, ban san Hausar Ghana ba. Ana cewa yaba kyauta tukuici. Ban san ko kun san tukuici ba.
Sosai mana, sosai yawan.
To da haka da Malam Musa ce zai yi kyautar shiriya ga 'yan Tijjaniyan Najeriya masu jin Hausa. Mu 'yan Tijjaniya, ni sai na fito a madadin 'yan Tijjaniya sai na ce to ga tukuici. Dan Allah a cikin wannan akwai batanci? Shi ya ce kyauta zai mana ta shari'a. Duk da ni na san abin da yake cewa zai ba mu nan, sun ce ko annabi ma baya iya bayarwa. Amma da haka ban yi batanci ba, sai na ce to yaba kyauta tukuici, alaman mun yaba da kyautarka, ga tukuici.
Ga tukuici. Na'am.
Sai na fara mai karatun tukuici. Idan yayi karatu a yau ɗin nan, a yau ɗin nan ban bari ya kwana sai na bi na warware.
Oho.
Aya da hadisi.
Na'am.
Mataki ya zo na gaba ya faɗi wasu maganganu, sai nake cewa ya kamata a wannan gabar mu zo ni da Malam Musa Asadus Sunnah. Wannan abin da yake faɗa a teburin shi, ni ma nake zuwa in shiga ɗaki in rufe in kunna waya, ni ma in faɗa a teburi na, shi ma ya shiga ɗaki ya rufe ya kunna waya ya faɗa a teburin shi, duniya ta ji.
Ni ma nake shiga ɗaki in rufe in faɗa a teburi na duniya ta ji, ya kamata mu haɗu.
Haka ne.
Sai ya ƙi yarda a wancan lokacin. Aka yi ta bin kai, ya ƙi yarda. Kwatsam wani lokaci sai ya ji wani malami a Ghana, Malam Mutawakkil Ilimi. Ka yi haƙuri, ban sani ba ko ka ban dama in yi tarihin nan.
Ano, bismillah, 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 Bismillah.
Masha Allah. Wannan malamin Mutawakkil Ilimi sai ya yi wata magana.
Na'am.
Sai Malam Musa Asadu Sunna sai ya fidda tahaddi zuwa ga Mutawakkil Ilimi. Ya ce yana neman shi ya zo ya kare wannan maganar da ma wasu abubuwa tuhume-tuhume guda 10.
Na'am.
Amma Mutawakkil Ilimi yake gayyata. Ni sai na fito, sai na ce to ai ni tun da wannan abin ya shafi 'yan ɗariƙa, kuma ni dama ina da sha'awar haɗuwa da kai mu tattauna, saboda har waya na taɓa kiran shi.
Na'am.
Mun yi magana akan wannan, amma bai ban dama ba tun a wancan lokacin. Na ce to wannan karan ya kamata kafin a je ga Mutawakkil Ilimi
a zauna da kai.
A zauna da ni. Malam Musa kamar ba zai yarda ba, daga baya sai fitar da sanarwa, bai kama sunana a sanarwar ba, sai ce amma ya yarda duk wani batijjanin ma da ya isa, ba Mutawakkil Ilimi kawai ba, kowane batijjani da ya isa yana mai tahaddin wannan abubuwan guda 10 ya zo ya kare su da Qur'ani da Sunna.
Na'am.
Ya ce da ɗaya ɗaya zai bi tambaya gare shi guda 10, ya karanta su a pejin shi. Aka yi shi yarin aka turo mun. Na ce to alhamdulillah, tun da ce duk wani batijjani kenan hadni. A nan take ni ma na shiga feji na ce na amsa gayyar Malam Musa Asadus Sunnah.
Na'am.
Tambayar shi guda 10, tun da yanzu ya sauke da kan Mutawakkil Ilimi ya yalwata, ya ce duk wanda ya isa a Tijjanawa yana gayyata shi, to alhamdulillah ni na amsa. Na ce a wannan lokaci, na ce sai dai da yake ba ajin jarrabawa ba ne za mu shiga. Ka sa ajin jarrabawa ne idan ka shiga za a maka jarrabawa, za a yi ta tambayar ka, amma kai ba za ka yi tambaya ba.
Haka ne. Na'am.
Sai a yi ta tambayar. Na ce to tunda ba ajin jarrabawa ba ne ba, kenan yanzu ba zai zaunar da ni ne ya ta tambaya ta ba. Idan ya tambaye ni matsala ɗaya da yake da damuwa akan ta dariƙa zan warware. Ya gamsu bai gamsu ba, za mu bar wa al'umma su je su fahimta. Ni ma sai in masa ɗaya. Idan na yi masa ɗaya, shi ma in ya ban amsa sai ya ƙara ta biyu, in ba shi amsa ni ma sai in yi ta biyu. Da haka har ya gama guda 10, ni ma in yi guda 10. Kaga za mu zauna so 20.
Okay, wannan tsakanin kai da shi kenan kuka kulla wannan.
Ko? Tsakanin ni da shi.
Okay.
Ɗai ɗai tambaya ce gare shi guda 10. Na ce ni zan amsa su duka, amma sharaɗi idan ya yi ɗaya na ba shi amsa, za mu sake sa lokaci ni ma sai in yi mar ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sai mu warware. Shi ma sai ƙara tuhuma 'yan ɗariƙa da wata, sai idan ya zana guda 10. A lokacin sai na ce to ni ma zan yi guda 10 cin da 10 ka fitar. Amma a lokacin da na fitar na faɗi tambayoyi na guda 5 da na ce yayi nazari akan su, kansu za mu tattauna.
Na'am.
Kafin ya yi tambayar shi 5 in yi tawa 5, kaga zama 10, zan sake fitar da sauran 5 ɗin.
Na'am.
A lokacin ya nemi mu je shafin wani mutum a Germany.
Eh.
Da na bi shafin sai na ga tsare-tsaren shafin bai yi kama da mu je mu yi karatun addini a wurin ba, na ce ban yadda ba. Sai ce to akwai shafin Sarki Zaki, da na bi shafin sai na ga eh ya kamata.
Na gode.
Na ce na yarda a zo shafin Sarki Zaki.
Na'am.
Muka zo shafin ka kai hostin muƙabalar mu.
Haka ne.
Wannan muƙabalar ina ganin ko kai zaka tabbatarwa da mutane shine karo na farko da lokaci ɗaya kaga mutane masu bi suna kallo layin mutum 2,000 har fiye da haka.
3,000 da wasu yan kai ne.
Uku ko? A lokaci ɗaya.
A lokaci ɗaya.
To alhamdulillahi. Da muka gama, kai da kanka ka ce sati mai zuwa za mu dawo, za a sake zama, ni zan yi tambaya.
Za a sake zama. Eh. Na'am.
Malam Musa ya ce ba zai ƙara yin muƙabala da ni ba sai dai in turo manyana.
An yi haka.
Abin da nake kuma so in ƙara tunatar da al'umma, a wannan zaman ba mu rabu ba sai da Malam Musa ya zage ni. Ya ce mun maƙaryaci. Har yau ina ƙara kiran mutane su koma su kalli wannan muƙabalar su ji ƙarshen magana cewa yake maƙaryaci, daman ka san ƙarya kake. Kaga ina so in ba da tarihin cewa kar a ce wai muna wa wani ɓatanci. Ni zagi na yi gaba da gaba a gabanka kana moderating har kake ba da haƙuri.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Eh, a tarihi ne ai.
Eh.
Wato dan kar a juya da ƙarshe a ce wai ko muna ce muna masa wata magana ko wani abu ko muna faɗi masa wani suna da sauransu. Ina so ya kamata a sani tun da nake ban taɓa zagin Malam Musa ba.
Amma shi ya zage ni a muƙabalan mu da shi a farko. Amma a ƙarshe, bayan duk da zagin da ya yi da komai, na yi dariya. Da za mu ƙare haka na ɗaga hannuna na ce, "To Malam Musa, a yafi juna." Har Sarki Zaki kai haka kace, "Kai, kai, na ji daɗi, na ji daɗi." Ina tuna duk abin da ya faru. So da haka ina so in ce mana, alhamdulillahi, mu a tarbiyyar mu ba masu zagin mutane ba ne, ba masu aibata mutane ba ne. To amma akwai wani abu na ka'ida sai Sarki Zaki.
Na'am.
Duk lokacin da kai ta fushin mutum, kai ta aibata shi, sannan ka wuce ka aibata malaman shi. Dan adam ma, dan adam fa zuciya gare shi, zuciya ba ta da kashi, tana da rauni.
Na'am.
Wata rana zai iya harzika, yayi tunanin cewa a'a, ya kamata ni ma in dan yi zafi dan a san cewa ba tsoro nake ji ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan yasa muke hana duka.
Kuma usulubin Alƙur'ani ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai taushin ɗabi'a, sallallahu alaihi wasallam. Har Qur'ani ya yabe shi da wannan ɗabi'ar, yake cewa, "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah." Haka Alqur'ani ya yabi manzon Allah da taushin halin shi. Amma da aka zo a babin jayayya, sai manzan Allah, Qur'ani sai ce wa annabi, to a nan ka ɗan yi zafi, jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Yanzu tunda a babi ne ake na jayayya, babi ne ake na rigima, to yanzu fa sanyin in yayi yawa yana kawo raini. Ya Rasulullahi, in za ka yi magana da munafikai da kafirai, kai mujahada da su, kai jihadi da su, amma ka ɗan yi tsauri. Kaga Alqur'ani ya gaya manzo Allah, tun da sanyin ka yayi yawa, to ka ɗan yi tsauri.
Na'am.
To wannan ta sanya ɗabi'ar ɗan adam, idan yana sadda maka kai, yana sadda maka kai, wata ran in ka kai shi geji zai iya ramawa. A lokacin, Sarki Zaki, mutane da yawa, idan ka bi karatuttukanmu na Tukuici a baya, duk in zan faɗa zan ce malami na Malam Musa, in ce malami na, ina girmama shi. Akwai ƴan uwa da yawa da suke kira na a waya, wallahi suna cewa wannan abin da kake yana mana ciwo, dan me zaka riƙa ce masa malamin ka? Shi kuma yana can yana ce maka yaro. Dan a lokacin ba yadda maganar ta wuce wannan yaron, wannan yaron. Amma ni sai in ce malami na. Har wasu suke kira na suna ce bai fashi fika a shekaru ba, yana ta ce ma yaro, ina ba da haƙuri. Har ta kai lokacin da na ce ya kamata ni ma dai wa ghaluz alaihim, bar in dan daga malejin lafshin da nake, karfa mutumin nan ya samu wata ko kumbura ko na makamancin haka. Shine dalilin da yasa in wata ran an ji na dan yi zafi, ga tarihi. Abin ne ya ishe, ina cewa malami na, ina girmama shi, amma yana ce min yaro.
Na'am, okay.
Wannan abin ya sa na ɗan ɗaga temperature ta ɗan ƙara sama kaɗan.
Na'am.
Ƙila sai a samu daidaito.
Na'am. Na'am.
Shi karimi, idan mutum karimi ne, shi ne za ka girmama sai ya ji daɗi, shi ma sai ya girmama ka. Amma idan mutum ba karimi ba ne, duk lokacin da kake girmama shi, abin da yake ɗauka tsoron shi kake ji, sai ƙara girman kai. Wannan ba ni na faɗa ba, na iske baitin Larabawa suna faɗa, suna cewa iza anta akramtal karima malaktahu wa in kunta akramtal la'ima tamarrada. Idan ka girmama karimin mutum, to ka mallake shi, amma zai zama shi ma zai girmama ka kenan. Amma idan ka girmama mutumin da ba karimi ba, shi sai ya girman kai, sai ya fara nuna maka cewa ai dan baka isa ba ne kake yi ba. So wannan shine ɗan takaitaccen dagar wannan. Bayan mun kammala wannan muƙabalar, wanda ya faɗa a shafin kace ba zai ƙara yin muƙabala da ni ba. A wannan satin sai ya faɗa a shafin shi, ya ce daga yanzu wannan yaron na sanya da wani a shafina, da wani, da wani, da wani, ya zana sunan wasu malamai. Ya ce idan waɗannan yaran sun yi magana, to su za su tanka musu, ni kuma sai ranar da manyansu suka fito in shaƙe su. Wai mu yara. Sai ya ce ya haɗa mu da wane, da wane, da wane, ya zana sunan wasu yara wanda ya ce yaran shi ne. Sai ce su su ci gaba da biya mu. Shi kuma zai jira ran da manyan mu suka fito sai a ga yadda yake shaƙewa. Sai ne mamaki, inda yana iya shaƙewa da ni ya kamata ɗan ƙaramin da ya samu a shafin kai shaƙi. Amma ya kasa shaƙe ni, ya ce zai shaƙe manyana. Sai na ce to wannan abun akwai tsoro a ciki, salo ne na ba da ƙafa. To ina da wayo, gaskiya ina da wayo. Kuma ni ma baiwar da Allah ya mun ina kiwonta. Wannan dalilin ya sanya ni kuma na ce to ba zai yoyu ba ni da na shiga hannunka Ka kubce da kyar. Kuma ka ce wai yanzu a faɗa sai dai in yi da yaro, ba zan yi da yaro ba. Shi da kanshi ce yaran shi ne. Su zo su yi da mu yara, to ni ko ba yaro ba ne. Kaga tunda ya kawo su su yi da yara, kaga sai a nemo yara. Ni tsaran shi ne.
Oho. Na yanzu jama'a gaskiya mun fahimce inda zafin ya faru ke na ban taba jin wannan labari da kake bayarwa.
To wannan shi ya sanya kai akwai abubuwa da wanda baka sani ba, tunda yana karatu a shafin shi ina karatu a nawa.
Eh, Na'am.
Dagar inda ta faro kenan, ya ce ya kawo da wane da wane da wane da wane su ji da yara. To ni ko daga ba yaro ba ne. So ba wani yaro da zai yi magana in saurare shi.
Eh.
Su su je su nemi yara. Ni ba yaro ba ne, ni tsaran shi ne da shi muka fara zama 20 za mu yi, aka yi ɗaya ya tafi. To kaga dan me zan tsaya in ce kuma shi yasa koyaushe nake cewa ya tuna akwai wannan alƙawarin tsakaninmu. Shi ko alaman cika alƙawari alaman imani ne. Rishin cika alƙawari, manzon Allah ya faɗi wata aya ya ce alama ce ta wani abu. Kar in faɗi a daidai wannan gabar a ce na zagi wani, ba zan faɗa ba. Amma ni da kai na san rishin cika alƙawari alamar menene in ji manzon Allah. To ya kamata in ana so a fita daga wannan abin da annabi ya faɗa a cika alƙawari.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan a taƙaice kenan. Takaitaccen tarihin yadda dagar ta fara.
Yadda ta fara kenan. Amma shayi kaman kan da muke magana a nan gaskiya mu mun ji side of your story da ke gwada cewa abin da ya kawo bi ma'ana taba shaksiyan juna a nan, saboda wanda ya ajiye mata da almajirai da yara dai kai gafara all the time a kira shi yaro yaro, gaskiya ba daɗin haka.
So aka
Sa'annan kuma gaskiya ba daɗi, kowa ni aka mina aka gaskiya ba zan ji daɗi ba. Sa'annan kuma ɗayan ɓangare kuma shi suna ganin cewa ai ana taɓa su ma, ana taɓa shaksiyan su, ana kiran su wani sunan naki. Yasa da ni na roƙa wato a yau bi ma'ana gashi malami na Tijaniya ya zo, zan roƙa da aiwa duk mallumman kakab gaba ɗaya kamin mu kan maudu'i, da a yi a ajiye zafin bi ma'ana na taɓa shaksiyan, ya so su ma su daina, wayannan kuma a daina. To she mu ji karatu. To kaga haka za mu iya mu gane bambancin da wayannan ke tuguma da kuma wayannan kuma ke tuguma, she a iya a gane. Saboda kaga wannan matsala da shi Malam Musa ya ɗauko, shayi wani na kallon shi da wani huska ne, wani kuma na kallon shi, mu kuma muna kallon shi da wani huska ne na amfani, cewa ababen nan da ya ɗauko mu muna yan Tijaniya ma yawanci ba mu sani ba, saboda ba mu yi karatun hakan ba. To amma kaga shi ya ɗauko, to ɗaukowansa shi yasa shi yau gashi nan Malam Junaidu ya zo ya fassara wuce mana a'a ba haka ba ne fa. To wala Allah a da mallum ya almajirai na izala da kuma wasu malluman izala, ba ma shi ba, wasu malluman izala wala Allah suna karantar da haka cewa gashi haka, shi ga jama'a na ganin ai tijaniyan nan guba ne, ai tijaniyan nan guba ne, ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa. To amma kaga a yau wala Allah abin da Malam Junaidu ya zo karanto, ai ko Malam Musa bai ce ya yadda haka ba, yana ganin cewa kaman ya amsa kuma ya gane okay ba haka ba ne. Wala Allah shi ma a wurinsa, a teburinsa, a masallacinsa, a platform ɗinsa ba zai taba karantar da haka ba. Ya san a'a an gyara. Ko kuma wasu malluman izala ba za su taba karantar da haka ba, sun ce a'a ai ba haka yan tijaniyan nan ke nufi ba, ba haka karatun yake ba. Shi yasa haka kuma su kuma akwai wasu karatuttuka da aka ɗauko, misali abin ke tabbata sosai shine kaman karatu na Sheikh Nasiruddin Albani, ko ba haka ba? To da aka ɗauko shi su ma kaga Dr. Sani Rijiyar Lemu ko kuma Dr. Rabiu Rijiyar Lemu, karatu da suke cewa ai nan inda Malam Nasir ya karanto kuma nan inda aka karanto ake ga a'a ba haka ba ne, ai Malam Sheikh Albani ga kan da yake nufi, ga kan da yake, ga kan da yake. Kaga ana samun dace, amma in za a iya aje batun taba shaksiyan juna, a girmama juna duk malluman kakab gaba ɗaya, ina gani wannan abu zai tasiri kuma a samu amfani. Amma ya kake?
To alhamdulillah, wato ko a jiya program ɗin na kalli iya inda ya ba da dama a buɗe waya, amma daga inda aka fara waya ban kalli komai ba.
Na na'am na'am
Allah ya sani.
na'am Na'am.
Daga inda aka fara waya ban saurari komai ba, amma kafin a fara waya tun daga buɗewanku har aka fara waya na kalla. Ko a jiya ya sake maimaita wannan kalmar da na gaya maka cewa yana faɗa mana cewa waɗannan yaran har ka masa gyara.
Na'am, na'am.
So maganan yana ce mana yara ai ba boyayya ba ce. To amma maganan cewa a aje maganan taɓa shakhsiya da sauransu, ni ba maganan taɓa shakhsiya ba ma. Wallahi har a zuciyata, wannan zuciyar Allah ya zama shaida.
Ni duk abin da Malam Musa ya mun na zagi da aibatawa da yarintarwa da yake muni, na yafe masa har a wurin Allah.
Alhamdulillah.
Ba maganan ma maganan daina taɓa shaksiya, ni har a zuciya ban riƙe shi ba, na yafe masa duniya da lahira.
Masha Allah.
Ina fatan wannan yafewar da na yi taimun amfani ni kuma duniya da lahira.
Alhamdulillah.
Na biyu, ba zan ce na maka alkawari kwata-kwata ba, saboda wani lokaci ana samun harshe yana samun suɓucewa.
Haka.
Amma da insha Allah zan yi iltizamin kiyayewa matuƙa akan lafuzan da zan yi akan shi da dukkan malaman shi na izala.
Alhamdulillah.
Kuma ni ina so a zo wannan dagar, abin da ya kamata su ma su san abin da ya kamata suna yi.
Na'am.
Yanzu misali, zowa yayi ya ce wai maganganun Shehu Ibrahim waɗanda suka saba da addinin musulunci.
Na'am.
Kaga wannan abin aibatawa ne, kuma aibata wannan an tafi zuwa ga sama. Ba zan so in koma ma har maganan da yayi a platform ɗinka ba akan Shehu, da maganan da yayi akan cewa ran da aka ƙara kaza zai taɓa mahaifin Shehu, da wannan kwanaki ma wanda ya ƙara maimaitawa ya ce kaza. Amma dai yanzu a shafin shi idan ka koma, na turo maka hoton ma yanzu a cikin wayan ka ɗazu, abin da ya rubuta wai maganganun Inyas da ya saba wa addinin musulunci.
Eh.
Maganganun Inyas da ya saba wa addinin musulunci.
Na'am.
To, alal da zan so ma in hoton zai iya fitowa ana a ɗan ɗora mana shi don Allah.
Na'am.
In zai iya fitowa a kan
To shikenan. Bai bari transfer insha Allah. Za a turo.
ɗora mana shi jama'a su gani.
Na'am. Gashi yanzu.
Yawwa, to na san waɗanda suke kallon mu za su iya karantawa. Waɗanda kuma za a sauke ta audio a tura musu, abin da yake a rubuce shine a shafin Malam Musa ne aka rubuta maganganun Inyas da bari in leƙa gari, maganganun Inyas da ya saba wa addinin musulunci kashi na 6 O6B. To shikenan ana iya janyewa. Wannan maganar zan buƙace ta a nan gaba a daidai wani bidiyo da zan turo maka ka sanya daga zan sake dawo da wannan maganar da ya rubuta maganganun Inyas da ya saba da addinin musulunci. To abin da nake nufi, da ya kamata su ma suna diba abin da ya kamata su riƙa faɗa, ba wai akan mu ba har akan malaman mu. So amma dai kowane kuka, kowane tsuntsu yana kukan gidansu, mu kam insha Allah za su same mu mutane masu kiyayewa bakin gwargwado kuma masu yafiya cikin duk abin da aka yi mana insha Allah. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
A takaici wannan shine dagar da tarihi yadda dagar ta fara. Abu na biyu, sarki zaki.
Na'am shek.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a wurina da a wurinka da a wurin dubba Tijjani har ƴaƴan da Shehu Ibrahim ya haifa, babu mutum ɗaya da yake da itiƙadi a rashin cewa Shehu Ibrahim ma'asumi ne. Ba ma'asumi ba ne. Kuma wanda ya san tarihin aƙidu na musulunci ya san sufaye ba su da aƙidar cewa waliyi ma'asumi ne, ba su da wannan aƙidar. Sufaye ba su da ma'asumi a cikin mutane ke annabawa. Aƙidar sufi kenan. Haka zalika duk wanda ya san asha'ira, mu da muke akan aƙidar asha'ira ta Abul Hasan al-Ashari, Allah ya ƙara masa yadda, duk wanda yake da ilimi na aƙidar musulunci ya san cewa asha'ira ba su yadda akwai wani ma'asumi ba bayan annabawa. So da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba ma'asumi ba ne, yana iya yin kuskure. Na ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Ibrahim mahafuzi ne, shi kuma ba shi kaɗai ba ne mahafuzi. Sahabban manzon Allah da wanda suka bi bayansu da kyautatawa mahafuzai ne. Menene mahafuzi? Shi mahafuzi bambancin shi da ma'asumi, ma'asumi baya yin saɓon kwata-kwata, Allah ya kare shi. Shi kuma mahafuzi za a iya samu wani lokaci yayi kuskure yayi sako, amma baya israri akan sako, baya dogewa, sai yayi maza ya dawo ya tuba.
Amma kuma duk da haka ba zai iya yin kaba'ira ba. Duk wani zunubi da aka ce babban zunubi ne wannan, mahafuzi ba zai iya yi ba, Allah ya kiyaye shi. Kaga waliyi ko waliyi tsayayye, mazinaci, mashayin giya, mai kashe mutane, mai fashi da makami, a'a, wannan manyan zunubai ba sa yi. Amma ƙananan zunubai a matsayinsu na wanda ba ma'asumai ba suna yi, amma ko su ba sa dogewa akan ƙananan zunubai ɗin ya zama koyaushe suna aikatawa. Ayoyin Alkur'ani sun faɗa mana haka, alamar waɗannan salihan bayan Allah muminai. Daga cikin shi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waɗannan su ma salihan bayin Allah kenan, waɗanda koyaushe idan suka samu kuskurewa, ka gane, in suka samu kuskurewa, suka samu wani ɗan zalla, suka samu tuntube, nan da nan za su tuna Allah, sai su yi maza su dawo su tuba. Misalin wannan, Sarki Zaki, kamar direban mota ne ƙwararre da wanda bai iya mota ba. Wanda bai iya mota ba, idan ya ɗauki mota za ka yi ta ganin alamar rashin iyawa. Amma direba wanda ya iya, za ka gani ya iya, in ya tafi zai tafi daidai, amma kuma iyawar shi ba zai sanya ba wata rana, ba zai hana wata rana ba kila yana tuƙi gyangyaɗi ya kwashe shi, ko ya ɗan samu kuskurewa ya ɗan sauka shoulder, amma da ya sauka shoulder za ka ga yayi maza ya dawo da ita. To alamar mumini da sabon Allah kenan. Salihan bayan Allah ba a ce ma'asumai ba ne, amma ko yaushe suka samu ɗan kuskure ko kaka, kamar direba ne da ya kware da tuƙi, sai motar shi ta ɗan kubce ko ɗan gyangyaɗi ya sauka kan shoulder, nan da nan za ka ga ya dawo da ita, ba zai gangare har ya je ya karo ba.
Okay.
To haka salihan bayan Allah suke, shine abin da Qur'ani yake faɗa mana. Na yi misali yadda mutane za su gane, amma ma'anan Qur'anin dai kamar haka ne. Na yi misali ne da kusanto da misalin da mutane su gane.
Amma shai, kamun mu hau kan topic.
Na'am.
Kamun mu hau kan topic sosai.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan magana da kai, wallahi kowane ne zai gamsu da haka.
Alhamdulillah.
Amma shin abin da suke gwadawa ne, wai a cikin littattafanmu na ɗarika, wai an rubuta cewa waliyi ko wani shehi ba kuskure, masumi ne? Na ce wannan dai ban wai akwai haka. Shin ban sani ba, haka ne ko dai ba haka ba ne, shehi na?
To su zo su karanta mana sai mu karu. Eh, mu abin da muka sani dai, mu ma'asumi shine annabawa, mu aqida mu kenan. So sai su zo su karanta mana sai mu karu. Kila ilimi ne akwai wanda ba mu sani ba.
Na'am.
Eh, su karanta mana sai mu karu.